Mai tare da wannan kafa ta Taurarin Yabo, barkamu da sake kasancewa tare da ku a cikin wannan shiri na Taurarin Yabo. Shirin da ke zaƙulo muku fitattu daga cikin masu yabon Annabi alaihi salatu wassalam domin tattaunawa da su ta wannan kafa kai tsaye, inda muke jin irin gwagwarmayar da suka sha, yadda suka faro, matsayin da suka taka da kuma inda suke so su je a rayuwa. Sunana Ibrahim Ishaq da zan jagoranci shirin kamar kullum.
Taurarin yabo, taurarin.
To madalla, barkanmu da dawowa. A yau, insha Allahu muna tare da wani babban bijimin sha'iri wanda ya taka rawar gani sosai kuma ya ba da gudunmawa matuƙa a cikin fagen yabon Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, wanda zan so ku ji sunansa kai tsaye daga bakinsa. Muna marabtar ka a cikin wannan shiri.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Sunana Imrana Muhammad Sani, Imrana Malam Goji.
Masha Allahu, Imrana Muhammad Sani, muna wato marabtar ka ta cikin wannan shiri a daidai wannan lokaci.
Alhamdulillah.
Kuma za mu tattauna wasu abubuwa muhimmai da suka shafi yabo da wasu ma da suka shafi wato ɓangaren ka kai a rayuwa. Na tabbata da yawa mutane in suka ji Imrana Malam Goji, to za su ce ba baƙon su ba ne, musamman ga masu bibiyan abin da ya shafi harkoki irin na yabo da ƙasidun sha'irai. To amma an ce duniya da faɗi, saboda haka za mu so a taƙaice ka gaya mana wane ne Imrana.
To, Imrana wani mutum ne wanda yake ɗan jihar Bauchi a arewacin Najeriya, a cikin ƙwaryan Bauchi a wani unguwa wadda ake kiran unguwan Malam Goji. To, an haifi Imrana a wannan unguwa ne a shekara 1990. A wannan unguwan ya tashi ya yi rayuwarsa, kuma har yanzu dai a nan unguwan yake a taƙaice.
Na'am, to ya aka yi Saidi Imrana ya tsinci kansa a cikin wannan harka ta yabo?
Alhamdulillahi, na taso na samu kaina cikin harkan yabon Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, wadda ba zan iya iyakance lokacin da na tsinci kaina a ciki ba. Wadda aba ce wadda na taso na samu kaina a tun muna islamiyya da yaranta ake yi. Sai dai kuma lokacin da na samu kaina a matsayin sha'iri, to shi ne zan iya kiyayewa.
Na'am, to wace waƙa ka fara yi a lokacin da ka tsinci kanka a matsayin sha'iri?
Alhamdulillah, da akwai waƙar da na fara yi mai suna Shugaban dukkan duniya, jagoran kowa a lahira, Annabi Muhammadu. Wannan ita ce ƙasida da na fara yi.
Sallallahu alaihi wasallam. Ya zuwa yanzu ka rera ƙasidun nan aƙalla sun kai kamar guda nawa?
Eh, mukan iyakance, mukan ce kaman guda 100 wanda an buga su an fitar da su.
To mu koma baya kaɗan. Wace shekara ce ka fara rera ƙasidu ko kuma ka shiga harkan nan ta yabo?
Na fara harkan yabon Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam tun 2006. 2006 na fara harkan yabon Manzo Allah wanda zan rubuta in je studio in karanta ta.
Akwai wani wanda ya zama maka kaman jagora ko abin duba wanda da shi kake koyi a cikin harkar nan ta yabo?
Duban ƙasida ko kuma jagoran wanda shi nake kwaikwayo, shi nake son in sani.
Eh, wato in nace abin duba kamar wanda shi ne kake gani a matsayin malami ko kuma abin duba.
Eh, akwai, eh, ai ina da zawiya ne, ina da shehi na, ina da yadda in na rubuta zan kai a duba.
Na'am.
Idan akwai yadda za a gyara, za a gyara mu. To wannan shi shehi na kenan, wadda shi ne abin duba na zawiyan Shehu Malam Ali, akwai zawiyan Shehu Malam Aminu Malam Goji, akwai Khalifa Malam Aliyu Harazimi, akwai kuma Malam Burhanuddin, wadda duk abin da za a yi na rubutu ta yabon Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da su ake kuma da gudunmawansu ake yi.
Na'am. Na'am. To wane ne kuma cikin sha'irai wanda kake kallon sa a matsayin madubi?
Allon kwaikwayo kenan, zan ce Shehu Ibrahim radiyallahu anhu.
Masha Allah.
Eh.
A cikin ƙasidun da ka rera, wacce ce ka yi ta a cikin ruwan sanyi, cikin nishaɗi, cikin jin daɗi, kake jin Wato ka yi ta kaman kuma ka samu abin da kake so a cikin kasidar, sannan kuma bata wahala da kai ba.
Wallahi wata kasida ne da na yi na manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, wadda na yi ta ne a dare ɗaya, kusan bayan sallan asuba na yi kasidan. Na yi ta ne akan sifofin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam da ɗabi'unsa, mai kyawun sifa, mai kyawun zuciya, wanda na ita ne dai kawai dan ce na yi ta cikin ruwan sanyi, wanda kuma har yanzu in na tuna ni Allah ya ba mu ikon yin wannan kasidan na kan samu nutsuwa akan abin da nake.
Ya aka rera ta?
Mai kyawun sufa, mai kyawun zuciya, Annabi Muhammadu. Ya mun saƙon alaƙun yasin wa'idi, kai na kira farkon kira ya asamadi, lamun can ka bani baiwa mara adadi, in tafiyar da duka baiwar ga Muhammadi, ban da abun buƙatu wanda ya kai murshidi, kai na nufi abun nufi da buƙatun mu fa, ban dama na wasafokin al-Mustafa, da kyan zuciyarsa don bayi su kwafa, si koyi da duɗa bi'un mai ɗa'ifa, wallahi duk rijali reshensa suka ɗafa, annabi Muhammadu.
Sallallahu alaihi wasallam.
Don fara batu akan kyawun shugaba, kyawun sufa Muhammadu ba kan shi ba, kayinsa ne fiyayyen kai shugaba, duk ilimai cikin kansa aka zuba, gashin kan baki su ɗige kyalin ji ta ba, annabi Muhammadu. To dan tsallake sai mu je cikin babi na biyu, na yi ta babi babi ne.
Sallallahu alaihi
Na yi kasida akwai babi na sifofin manzo Allah wanda na ɗauko daga kansa har zuwa ƙafafuwansa. Daga kayinsa bayan da ban yaba ba. Sai na ce ku zo mu je batu kan kyan zuciya, na ce batu na kyan sifa, babi na biyu, batu na kyan sifa nan gundan tsaya, ku zo mu je batu kan kyan zuciya na sayyidul anam khairul anbiya, an tsaga an wanke masa shi zuciya, an cika haske da amsoshin tambaya. Nurul anwar akwai sanyin zuciya, akwai haƙuri ga tarin juriya, ga taimako ga mai rauni kulliya, shine baya mai goya marainiya, ramba zuma zuma zumai sanyaya zuciya, dan kyan zuciyarsa annabi da cikar isa, in an zalunce shi bai Allah ya isa. In sirri aka yi da shi shi baya fallasa, dan kyan zuciyarsa suna suka sa masa, har na al'amin suke ce wani mariya, annabi Muhammadu
Sallallahu alaihi wasallam. Wow. Wannan kasida ta tsuma ni ƙwarai da gaske, na tabbata kuma za ta tsuma kuma sauraro. Idan ta tsuma mu, wato idan ta tsuma ku, kuma ku rubuta mana a comment section. Kada ku shagala, kuna cikin shirin nan ne na wato Taurarin Yabo a cikin wannan tasha ta Taurarin Yabo, inda muke tattaunawa da Sayyidi Imrana Muhammad Sani Malam Goje. Shin Sayyidi Imrana, bayan waɗannan ƙasidu, akwai wata sana'a ko kuma wani kasuwanci da ake taɓawa?
Wallahi ina kasuwanci, da ina kasuwanci na zaune, to kuma sai wannan harkan sai ta zamo ta ɗaga ni a wajen sana'ana. Wannan yabon manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yanzu ban da sana'an da ya wuce ta. Ba da wani harka na kasuwanci a yanzu wadda nake yi da ya wuce wannan sana'a a wannan hidima ta manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Kasantuwan bamu da lokacin da zamu zauna mu yi kasuwanci. Allah ya ba da lokacinmu wa masoya manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. To bamu da lokacin kanmu na neman abin da zamu yi wani abu gaskiya.
Na'am, to ya kake gudanar da harkar nan ta yabo, musamman ganin cewa yanzu ga irin yadda ake cikin rayuwa mai tsanani? Shin waɗanne irin ƙalubale ne kuke fuskanta yadda har kuke wannan ɗawainiya ba tare da wato wata sana'a ba?
Eh, alhamdulillah, akwai sana'a ai. Akwai sana'a da ina da Islamic chemist, Islamic medicine, wanda muna producing ɗin magunguna.
Bayan nan kuma ina harkan kasuwanci na siye da sayarwa.
To wato kai ne da kanka.
Yawa. Amma ni zauna, ba in da wannan lokacin zama.
Ka sallada wasu waɗanda su suke gudanar da al'amuran, kai kuma ka mai da hankali. To, na Na fahimta.
Yawa, shine kawai. Kuma ita kanta harkan ba in tunanin akwai wani mai ƙaramin sana'an da yake samun rufin asirin da harkan take mana. Iya harkan yabon manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ko ba mu sayar da komai, to duk abin da mai sayar da komai zai samu na rufin asiri, harkan yabon manzo Allah sallallahu alaihi wasallam tana mana. Wanda a irin abin da muke kashewa kullum, mutum ba ƙaramin ma'aikaci ba ne zai kashe abin da muke kashewa, kuma a iya abin da harkan yabon manzo Allah sallallahu alaihi wasallam take ba mu. To ita ne suturar mu gaskiya.
Wani irin ƙalubale kuke fuskanta a cikinta?
Ƙalubale ai kowace akwai ƙalubale da yawa, harkan tafiye-tafiyenmu ko kuma cikin harkan.
Cikin harkar gaba ɗaya.
Ƙalubale bare rasa ababen da ake shigowa da su ba, wanda duk sanka da abin da aka kyamaci abin, kana cikin abin amma da a shigo da wani abu cikin abin. Abin da nake nufi shine wasu su ɗauki abin ko su mata shigan ko hawan ƙawara, ba su da sani a cikin abin, su zo suna faɗan ababe wanda duk yadda ka kai da san abin ko san ba da kariya wa abin, sai ka ji abin ya fita a ranka kai ma. To shine babban ƙalubalen da muke samu, shine rashin linzami wa harkan yabon manzo Allah sallallahu alaihi wasallam.
To a wannan gaɓar, wanne irin mataki kake ganin ya kamata, ko kuma ku a matakin ku, tunda ko kun san muhimmancinta, kuna da iliminta, ba kuma shigar ƙawara kuka yi mata ba, shin wani yunƙuri kuke yi wajen ganin cewa kun tsarkake harkar?
Ita yadda za a yi a tsarkake wannan harka shine sai ya zama kowa na ciki.
Kowa, me kake nufi da kowa?
Kowa, Ina nufin ya zama da sha'iri da ya jima a harkar, da wadda ya shiga, da masu sauraron sha'iri, da malamai, da su ne za a iya samar da gyara a wannan harkar. Kuma hakan bare samu ba sai an samu cikakken haɗin kai daga dukkanin ɓangarorin sha'irin da ake da su. Ya zamo akwai wata santa wadda za ta yi doka. Yau a samar da wata waje ko wata kotu wadda za ta zamo ita ce mai hukunci akan dukkanin abin da ya shafi yaban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Duk wanda ya yaban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ko ya kai wajen shehinsa an duba masa, to ya zama akwai yanda zai kai kuma a tantance a mata stamp, an aminta da ita, duniya ta ji. To bari a samar da wannan ba kuma sai an samu haɗin kai daga dukkanin ɓangarorin na sha'irai da ake da su a jihar Bauchi.
Da yake kuna fama da masoya ta ko'ina a yanzu, tunda alhamdulillahi shukuran kana cikin sha'irai musamman a nan Bauchi waɗanda suke sharafi. Ya kuke fama da yanayi na masoya na nan da na can wajen abin da ya shafi mu'amalatu?
Wallahi alhamdulillah muna jin daɗi sosai saboda suna mana uzuri. Saboda a kwanan nan akwai abin da ya faru da ni, dan tafi majalisi Benue, domin haɗa majalisin da Benue ne da Lokoja. Mun yi majalisi a Benue ranar Asabar, da mu shiga Lokoja ranar Lahadi, mu yi majalisi ranar Litinin. To yi muka ɗan samu wani hatsari a hanya, ya zo da sauƙi. To tun kafin mu isa Benue ɗin, Makurdi, sai mutanen Lokojan suna ta kiran mu, sai suka ji wayan mu bayi tafiya, sai suka kira mutanen Makurdin suka ce musu gashi gashi, dama su suka haɗa gayyatan da su. Sai suke gaya musu ai sun yi waya an gaya musu ga abin da ya faru, amma da sauƙi ma muna ƙarasowa. To kafin mu ƙaraso Makurdin, su har sun iso mutanen Lokojan.
Sai aka taru guri
aka taru waje ɗaya. Da suka ga yanayin da muke ciki dai, to daɗin da na ji da su masoyan, uzurin da suka mana shine halin da muke ciki, sai suka tausaya mana, suka shafa gayyatansu.
'Yan can Makurdi kenan.
'Yan can Lokoja.
Lokoja kai.
Suka ce mu dawo gida, idan mun dawo gida an huta, an gama, an samu nutsuwa, an san lafiya muke yi, mu samu su rana mu dawo musu majalisinsu. To kaga muna da kyakkyawan alaƙa da masoyanmu wadda suke nesa da ma wanda suke kusa. Gaskiya ba abin da zamu ce ta alaƙa da su, sai dai kawai akwai wadda duk yadda ka yi dama ba za ka iyar ba, saboda Irin kawun maganan waya haka ko kuma ana son a haɗu, to irin wannan ne da za mu ta ba wa mutane haƙuri da kuma a ta mana uzuri.
Gaskiya ne. To, tunda an jima ana wannan harka ta yabo, ƙila ba za a rasa abubuwa waɗanda ake kallon su da idanu daban-daban ba. Me yafi baka tsoro a cikin harkar?
Wallahi ƙarya. Shine
Me kake nufi da ƙarya?
Mutum ya zamo yana faɗan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, amma ba wani abu ɗaya da yake ɗauka cikin ɗabi'un annabi. Wannan abin shi ya fi bani tsoro. Duk lokacin da na ga mutum wai mawaƙin annabi sallallahu alaihi wasallam yana aikata wani abu daban saɓanin abin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya koyar ko ya umarni, to wannan abin ya fi bani tsoro. Da ka kasance kana kiran kanka masoyin annabi ko kuma mawaƙin annabi, kana aikata wani abin da ba daidai ba, gwanda ka zamo zaune gari banza ka aikata abin da za ka aikata, amma kar ka fake da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ka yi wani abin da ba daidai ba. To wani abin shi ya fi bani tsoro.
Wane ne babban abokinka a cikin sha'irai wanda kake alfahari da shi, wanda misali dukkan wani abu kake ganin taku ta zo ɗaya da shi?
Gaskiya da akwai Seji ɗan soja mai Badagiri, da akwai Siraji SB, da akwai Alhaji Burham Adamu da Manda. Wannan dai ya haye mana dai, ya wuce aboki, amma dai shaƙiƙi na ne sosai sosai. Yana ɗaya daga cikin mutanen da gaskiya al'amarinsa na sallama masa sosai shi ma.
Masha Allahu. Masu kallo da sauraro, kada ku shagala, kuna wato muna cikin shirin nan ne na Taurarin Yabo, wanda yake zuwa muku kai tsaye a wannan tasha ta Taurarin Yabo TV. Kuma a yau muna tattaunawa ne tare da Saidi Imrana Muhammad Sani Malam Goje, wanda ɗaya ne daga cikin fitattu kuma zaratan sha'irai da ke nan birnin Bauchi. Za mu dawo bayan mun ɗan je hutun takaitaccen lokaci.
Taurarin yabo, taurarin.
Akwai wasu irin sha'irai da ake da su waɗanda za ka ji suna yin ƙasidu kamar yadda ka ɗauko bayani ɗazu, za ka ga suna faɗan wasu abubuwa da suka saɓa ma shari'a, wanda idan ka auna su a ma'auni sai ka ga kamar ba su hau ba, musamman in ka auna su da ma'aunin da za ka auna tsari na tafiyar rayuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai ka ga kamar sun saɓa. Shin ya mahangarka take akan wannan, wato irin waɗannan sha'iran?
Eh, shine har kullum ga wannan maganan kan duk wanda yake harkan tsakaninsa da Allah abu ne wanda yake damunsa. Wani hanya da a bi don ganin an samar da gyara akan harkan? Shine he mun samar da ko he an samar mana da wani tsari wadda zai zamo akwai doka akan harkan yabon manzo Allah sallallahu alaihi wasallam fiye da yanda ake doka a irin tasha ko kamfani wadda suke harkan fim, ya zama su ma akwai masu tantancewa. To ya kamata mu ne muka fi buƙatan cewa akwai masu tantance harkan yabon manzo Allah, shi ya fi buƙatuwa da samun masu tantance shi gaskiya.
Na'am, da yake cewa wannan harka ka jima kana yin ta kuma aƙalla ba ƙasar ba, wato yanzu kamar yadda na faɗa kana cikin sha'irai masu sharafi. Shin ina da ina wannan harka ta kai ka ta yabo?
Gaskiya ta kai ni wajaje da yawa a cikin Najeriya dai da ɗan maƙwabtanmu kamar su Nijar. To a Najeriya dai kusan a duk yanda yankin da muke da Hausawa kusan ba state ɗin da ban je ba. Eh, daga wasu yanki na yankin Yarbawa, yankin Inyamurai, yankin arewacin Najeriya kuma kusan ba yanda ban je ba.
To ɗazu ka rera mana waƙar mai kyawun sifa, mai kyawun zuciya. Za mu iya kiranta a matsayin bakandamiyarka ko akwai wata wacce ta fita zama bakandamiya a cikin zuciyarka? Don na ga yadda ka rera ta kai kanka cikin shauƙi.
Eh, abin da ya sa zan ce ita ne saboda alƙalai ko masana harkan waƙan yabon manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sun tantance ta kuma sun ba ta makin 100% suka ba ta a makin ɗin da suka ba ta. To yi sa na ce ganin alhamdulillah za ta iya zama ita ne bakan damiyana.
Masha Allah.
To wacce ce kuma tafi baka wahala a cikin jerin waƙoƙinka?
Cikin jerin waƙoƙina da akwai wata ƙasidar da na yi na tafiya na kusa can ƙasar Nijar, wanda kusan ita ne tafi bani wahala gaskiya, saboda na yi ƙasidan kusan sau biyu ina yi in sake na yi na sake. To tana ɗaya daga cikin ƙasidan da tafi bani wahala wajen rubutunta da karatunta.
Na'am.
Yawa. Na ga za ka tambaya rubutun ne ban wahala, to gaba ɗaya ba abin da bai ban wahala ba gaskiya.
Na'am.
Wajen rubutawa da wajen karantawa.
Na'am, masha Allah. To amma daga ƙarshe an yi nasara ya ta zamanto daga cikin fitattu.
Alhamdulillah, gaskiya an ji ta daidai gwargwado.
Masha Allah. Ka taɓa fitar da wani kundi na jimillan waƙoƙinka?
Ina taɓa fitarwa a 2013.
Na'am.
2013 kenan.
Na'am.
A wannan shekarar lallai na yi album. To bayan nan kuma gaskiya sai dai in kaga bidiyon mu dai a wajen majalisi wadda mutane sukan ɗauka su ringa yaɗawa. Shine.
Wace natija aka samu bayan fitar da wannan kundin?
Alhamdulillah an samu, saboda an samu dai, amma dai ba abin da an samu daidai matsayinmu mun samu a daidai yadda muke a lokacin.
Na'am.
To da a ce mun samu.
Ma'ana wato ta karaɗe nahiya?
A bata karaɗe nahiya ba, kasantuwan ai a lokacin ma ba wanda ya san gaskiya. To dai himma ne dai da shawarin wasu masoya suka ce ya kamata a yi. To amma dai an dai ganta daidai gwargwado.
Menene ba za ka taɓa mantawa da shi ba a wannan harka ta yabo daga lokacin da aka fara kawo yanzu?
Wallahi ababen da baran manta ba suna da yawa. Sai dai hatta irin wannan program ɗin yana ɗaya daga cikin abin da baran manta ba, wanda abu ne wadda da kana gani ana yi da wasu, sai kaga kuma yau kai aka gayyato da ai da kai. Akwai haɗuwa da manya-manyan sha'irai da muke na ƙasan nan baki ɗaya, wanda da jin su muke yi, ya zama na da a gayyace su mu je waje ne, ya zama na a yanzu kuma da a gayyace su waje, mu ma da a gayyace mu, ya zamo da a ba mu masaukin mu ɗaya da su, ga kujeran mu ga nasu. Wannan wani abu ne wadda Allah ya mana wadda ba za mu manta da shi ba cikin wannan hidima ta manzo Allah sallallahu alaihi wasallam.
Masha Allah. Tun da ka yi magana cewa tun a farko ka gaya mana cewa akwai shehinka wanda shi ne abin dubanka. Shin waɗanne fannoni ake mai da hankali wajen wato fahimtar wuraren da ya kamata a yabi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, misali kamar abin da ya shafi bincike?
Da farko mutum abin da ya shafi bincike ko abin da ya shafi fara harkan, kamar haka nake ji kake nufi.
Eh, misali ko littattafai na sira ake karantawa ko kuma wasu littattafai waɗanda kila suka yi bayanai dalla-dalla kan abin da ya shafi. Fa'idar tambayan hakan shine kila nan gaba za mu so a ba ma sha'irai masu tasowa shawari don su mai da hankali wajen karantar waɗannan littattafan.
To yana da kyau duk wanda zai fara harkan ya zama na farko tukunna akwai ladabi a tattare da shi da ƙanƙan da kai. Abin da ake fara koyarwa kenan, saboda duk wanda zai shiga harkan, mutum na zuwa wajen malaminsa farko in dai ba abin nan ba zai ce yana son ya yi kasida ne kuma, to yana wannan kasidan zai ce to yana son ya ɗaukaka, a bashi wani abin da zai je ya ja ya ɗaukaka. To abin da aka fara gaya mana shine matakin ɗaukaka shine ƙanƙan da kai. Abin da za ka yi kar ka yi don ka ɗaukaka. Ka nufi manzan Allah, ka nufi Allah, ka nufi manzan Allah da aikin. To shine matakin farko cikin harkar yabon manzan Allah sallallahu alaihi wasallam wanda zai zama in dai kai hakan dan Allah dan manzan Allah kake, to Allah dai maka abin da kake son zamuwa. Sai kuma abin da ake so shi mawaƙin manzan Allah ya zamo na bibiya shine na farko dole ka ne ka zamo mai neman ilimi akan abin da za ka yi. Ilimin sanin wane ne manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ta sifofinsa, ta halayensa. Wayannan abu biyu shine asalin foundation wanda in mutum ya riƙe su to duk abin da ake samu rassa ne manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake da shi. Amma wayannan biyun su ne sifan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da ɗabi'unsa. In ka kiyaye su to ba wata da ka iya yaban, da ka iya ɗaukan iyakan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ko gashin kan manzo Allah, iya gashin kawai da ka iya mata kasida mai baiti 1000. Iyakan da ka yi. To in ka ɗauki wannan abun Wayannan abu biyun su ne asalin abin da mutum zai fi lura a kai. Kuma ya zamana mutum ko da ba yana zuwa wajen ko bayi zuwa makaranta ya saka littafi, to ya zamana in dai yabi manzo Allah akan wani abu, ya zamana da maudu'in da zai yabo akai. Dan yabo ne akan juriyan annabi. To kar ka ce za ka yi yabon haka kawai, ka je ka samu masana ko malamin ka ya karanta maka wasu ɗabi'u na juriya na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da ababen da ya faru da shi, ya jure, ya yi haƙuri. To irin wannan abun in mutum ka ga in ya saka su cikin ƙasidin, sai ka ga ƙasidan ta yi ma'ana kuma ta yi tasiri cikin al'umma, kuma an jima ana jin ƙasidan ba lokacin da za a bar jinta.
Ya alaƙa take tsakaninku da wato a matsayinku na sha'irai na nan jihar Bauchi da ma sha'iran wasu garuruwa kamar Kano, Jos da dai sauran inda kuke zuwa majalisi?
Wallahi muna da alaƙa mai kyau da su, muna da alaƙa saboda duk inda muka haɗu da su za ka ga kaman an saba, kawai ana ganin ka a sama ne, ana ɗan bibiyan abubuwa haka irin wannan haɗuwan. To a haka ake fara haɗuwa da dukkanin wasu sha'iran da suka yi fice. To suna ganin ka sun san ka su ma. To a nan he a haɗu, duk abin da za a yi he ya zamana kaga kaman an saba da juna ne. To wannan akwai kyakkyawan alaƙa da gaskiya tsakanin mu da dukkanin mawaƙa manzo Allah daga ko ina ne.
Masha Allah. Masha Allah, akwai wani wato kaman wani goals da Imrana ya yi setting ma kansa wanda yake so ya cimmawa nan da wasu lokuta masu zuwa? In akwai menene?
Eh, Wallahi da akwai sosai. Ina son in samar da waje, masana'anta ne na musamman ma wasu daga cikin mutane na wanda suke bi na majalisi kusa da nesa. To ina da burin samar da masana'anta na dindindin ga su wadda za ta ringa koyar da sana'a. Ina da wannan tsarin insha Allah. Wadda a yanzu dai tsarin da muke ba mu da ƙarfi, amma mukan iya yin mu shine duk wanda muke tare da shi mukan ce ya faɗi wani irin sana'a yake so. Ko da kowane irin sana'a mutum yake so a wanda suke tare da mu yaran mu, to mukan je mu bi mutanen mu ga irin sana'an, duk sana'an da yaron mu yake so za mu je mu samu wani daga cikin mutanen mu, to mu roƙi alfarma, ga ɗaya daga cikin yaran mu nan bayi da sana'a, muna son a koya masa sana'a kaza, kuma muna son mu kawo shi wajen ka ne. To wannan abun haka muke yi kafin mu samar da namu na dindindin insha Allah.
Masha Allahu. Masu kallo da sauraro a daidai wannan lokaci, kada ku shagala. Muna tattaunawa ne tare da Imrana Muhammad Sani Malam Goje, wanda muke tattaunawa da shi akan irin gwagwarmaya da kuma tasiri irin na abin da ya shafi yabon Annabi sallallahu alaihi wasallam da ma irin hanyoyi da suke bi na faɗi tashi don ganin cewa wannan harka ta yaɗu a zukatan al'umma. To Imrana, shin a ganin ka wani irin tasiri ko kuma canji kasidu suke haifarwa a cikin zukata na al'umma?
Wallahi tasirin da ba mu ganin tasirin da. To amma wanda kuma abin ya musu tasiri suke sanar da mu. Shine da yawa da akwai wanda dalilin da ka samu wani na shaye-shaye ne, wani na harkan dabanci ne, wani na aikata wani abin da bai dace ba. Amma dalilin mu ganin ana fita majalisi yana zuwa ana gaya masa to duk ba haka manzo Allah yake ba, kuma ba haka manzo Allah yake son masoyinsa ya zama ba. Ya kamata ka daina abu kaza, ka daina abu kaza, ga shigan da ya kamata ka yi. To da yawan su sukan in an zo zama wani yakan ce wannan tafiyan ta masa gata ta yaban manzo Allah, da ga yanda yake, kuma ga wasu daga cikin abokansu wanda yanzu ba su cikin harkan ga yanda suka kasance, shi kuma ga yanda yake yanzu harkan ta sa ya zama mutum. To wannan abun yana ɗaya daga cikin ababen da muke ganin harkan yabon manzo Allah da muke yi ta yi tasiri cikin al'umma.
Na'am. To, a mataki na kusa da na ƙarshe, wace ƙasida za ka rera mana wacce wato za ta ƙara shajja'a masu kallo da sauraro, saboda na tabbata wato masu bibiyan wannan tasha za su nishaɗantu kuma suna nishaɗantuwa da irin ƙasidun nan naka.
Alhamdulillah. Zan yi ƙasida na biyu ita ma akan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam.
Masha Allah.
Wanda na yi akan juriyansa.
Masha Allah.
Akan juriyar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ne.
Masha Allah.
Da halittun Allahu babu mai tausayi ya shugaba. Afwan, a sai kasida na biyu a wadda zan yi ta akan tausayin manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam. Kamar na ce ma abina babi babi nake.
Eh, akwai juriya, akwai tausayi.
Akwai na tausayin manzon Allah, akwai na sufofin manzon Allah, akwai na halayen manzon Allah. To wannan kuma Yau akwai na kyawawan zuciya, shi ne na ɗabi'un.
Akwai kyawun zuciya.
To wannan kuma dan yi ta ne akan tausayin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Na'am.
Da halittun Allahu babu mai tausayi ya shugaba Annabi Muhammadu.
Sallallahu alaihi
Ya wanda kai na sa a farko ban barka ba, ya sarki tausaya ka sa in yabi shugaba, dan tsantsan tausayin ka baka ƙi wa Fir'auna ba, ba wani mai iya yabansa ba a cikin naka ba. Ya Allah ba gurin zuwa in ba gunka ba, na ji dangin kowa kai ko ban taɓa jin naka ba. Buwayayye makaɗaici ga ƙoƙo na zuwa, kayan ciki na yabo akan tausayin shugaba. Kafin na iso cikin yaban tausayin sayyidina, Allah roƙo nake salati ga biban ha, sa'alai da masu habbansa imamuna da Tijjani da Jiyali da Barhama babban uba. Na dawo kanku ya halittu, ku zo ku ji, ku yi shela ku ɗungumo, ku zo ku ji mai agaji, akan tausayinsa zan yi batu ga su aji aji, akwai ajin mutum da dabba, tsirrai bai bar su ba. Annabi Muhammadu.
Sallallahu alaihi
Ajin farko dan yi batu akan tausayi nasa ne da yake yi ga 'yan adam mazansu da matansu ne, afuwa za ku yi mun ku bani hankalinku ne, saƙon ciki da ku ɗau buƙata ta ku yi gaba. Ajin farko a fagen tausayi uwa a baya ba a barta ba, wata rana babu tausayin ta kanta take har uba, shi kuwa mai tausayin ta tasi yake kunji ba, duk tsananin da suke ji na ji musu ja gaba. Mai matabbaciyar tausayi ta nashe dukan lokaci, ta wanzu a rayuwa da mutuwa da ran firgici, ta game alam tausayi nasa ba ta da gaci, bai taɓa tsawa ko kyara ko dukan wani ba. Wa shi za a yi laifi tsaya ku ji albashari, dan tsananin tausayi baya tuhuma ko diri, tun kan ya ji uzurin kashi zai maka uzuri, ni ban taɓa jin ko ganin mutum ya ma'aikinmu ba. Annabi Muhammadu.
Sallallahu alaihi wasallam.
To nan ma kaga babi babi ne ta. Akwai tausayin manzo Allah akan mutane. Akwai tausayin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam akan dabbobi. Akwai tausayin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam akan tsirrai. To shi ma haka na kakkasa shi.
Duk waɗannan kasidu naka a ina ne ake samun su?
Eh, ana samu a kafanmu na YouTube channel Imrana Malam Goje TV. Ana samu a Audiomack Imrana Malam Goje. Ana samu a shafinmu na Facebook. Duka da akwai da a samu.
Masha Allahu. To da yake cewa lokaci ya ci mana, wani fata kake ma wannan tasha ta Taurarin Yabo?
Tashan Taurarin Yabo dukkanin fatan alkhairi ina mata shi, kuma duk inda take son ta cimma Allah ya ɗaga ta fiye da yadda take zato. Wannan aiki ta ɗauko wadda masoya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam suke da buƙatansa dama.
Masha Allah.
Gaskiya sun yi abin da ya dace, kuma muna fatan Allah ya musu yadda suke so, albarkan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam.
Mai sauraro, abin da ya samu kenan a cikin wannan tattaunawa da muka kasance tare da bijimin sha'iri Imrana Muhammad Sani, wato wanda aka fi sani da Imrana Malam Goje, inda ya baje mana kolin fasaha da ya nishaɗantar da mu da zaratan waƙoƙi, sannan ya bayyana mana irin ƙalubale da kuma nasarori da irin gwagwarmaya da aka sha, wanda aka haɗu da su, da tudu da gangare da aka shiga aka fito, duk dai a cikin wannan harka ta yabo. Muna fata Allah ya ƙara lafiya, kuma muna godiya ƙwarai da gaske.
Alhamdulillah.
Taurarin.